Abubuwa. Allah ya kallafa masa wani abu da zai yi na nau'in bauta. Don haka su mala'iku sai Allah ya ajiye su a sama. To duk wata halittar da take rayuwa a sama, a samman nan gaba ɗaya, halitta ce da take rayuwa bisa bautar Allah wadda babu sabawa a cikinta. Sannan kuma bauta ake wadda babu zaɓi. Amma duk halittar da Allah ya sauke ta a doron ƙasa ya mata taklifi, to wannan halittar za ta zamanto tana da zaɓi, ko ta zama ta gari ko ta zama ta banza, in ma shakiran wa in ma kafura. Inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Dan haka da mutum da aljanu da Allah ya yi musu taklifi ya ajiye su a doron duniya, to su suna da zaɓi. In sun so za su iya zaɓen tafarkin shari'a su zamanto na gari. Idan sun so za su iya zaɓen tafarkin banza su kangare Allah ya sa su a wuta. Amma duk halittar da take rayuwa a sama kuma take bauta wa Allah da wani nau'i na bauta, to ita ba ta da wani zaɓi na kangarewa Allah, dole ne ta yi wannan bautar. To malamai suka ce da Allah ya halicci shaiɗan a tasa irin halittar sai ya ajiye shi a sama. Da Allah ne ko ya zamanto Allah ya ajiye shi cikin mala'iku, shi ba mala'ika ba ne, ko kuma ya zamanto a saman wani guri Allah ya samu na musamman ya ajiye shaiɗan. Don haka lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu ya bujuro wa shaida wannan mala'iku gare shi, ya ce su yi masa sujada, kowa sai ya yi. Don haka jinsin mala'iku gaba ɗaya sun yi sujada ga Annabi Adam. Amma illa Iblis, shi shaidan da aka bujuro shi aka ce zo ka yi sujada ga Annabi Adamu, sai ya ce a ba zai ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Dan haka to ka fita daga wannan sama, domin a nan ma yakunu laka an tatakabbara fiha, ba a saba wa Allah a nan. Dan haka a sama ana bautar Allah ne ba tare da sabawa ba, a san wani abu sabo ba. Yasa Allah yake sifanta mala'iku yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Dan haka da halittar da kaga a sama halitta ce da take miƙa wuya take bauta ga Allah, ba ta san sabo ba. Amma duk halittar da Allah ya ajiye ta a ƙasa ya yi mata taklifi, to wannan halittar tana da ikon da za ta saba wa Allah, tana da ikon da za ta ƙi saba masa, domin tana da takyiri, akwai iktiyar a cikin bauta a doron ƙasa. To don haka sai malamai suka ce shi shaiɗan baya daga cikin mala'iku, domin su Allah ya halice su ne ba tare da saba wa Allah ba. To don haka lokacin da Allah ya ajiye shi a sama ya zama ya saba wa Allah, sai Allah maɗaukacin sarki ya nemi ya sauko ƙasa, domin a ƙasa ne ake saɓan Allah tare da bautarsa, amma a sama ba a san wani abu saɓan Allah ba. To a nan da Allah maɗaukakin sarki ya kori shaiɗan, sai shaiɗan ya ce wa Ubangiji, rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athuna. Ya Ubangiji, ina neman alfarma ka jinkirta min zuwa ranar da za a busa ƙaho duniya ta tashi. Ila yawmil waqtil ma'lum, ko zuwa wannan lokacin wanda yake sananne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce an jinkirta maka zuwa wannan lokacin. To malamai suka ce a nan abin da ya kamata a lura da shi, me yasa shedan ya ce rabbi anzirni, rabbi anzirni, Allah Ubangiji, Ubangiji ka jinkirta mu? Me yasa ya faɗi haka? Yayi amfani da kalmar rabbu, bai yi amfani da kalmar ilahu ba. Da sai ya ce ilahi anzirni ila yawmi ba'sun, amma sai ya ce rabbu. Kaga ya tabbatar kenan da cewa Allah rabbu ne. Shi kuma rububiyar Allah kowa yana shiga cikinta, da mutumin da yake mumini ne, da mutumin da yake ba mumini ba, da mutumin da yake kafiri ne, da mutumin da yake mai saɓan Allah ne, da mutumin da yake kowane irin hali na saɓan Allah yana cikin rububiyar Allah. Don haka idan aka ce Ubangiji rabbu ne, shi yake kula da kai, yake kula da rayuwarka, yake kula da arzikinka, yake kula da cinka, yake kula da shanka, yake kula da komi na rayuwarka. A rububiyar Allah kowa ya shiga ciki. Da haka shi yasa za ga a musulmi ko mumini Yana bautar Allah, yana yin ayyuka na gari, amma sai ya gan shi yana fama da talauci. Ga wancan yana zuwa ya sa gunki a gaba, ya yi saɓan Allah, ya kira wa Allah kishiya, amma sai ga Allah ya bar shi cikin wadata mai yawa. To wannan cikin rububiyar Allah kenan. Allah ba ruwansa da wannan, ba shi yake buƙata ba. Dan haka zai iya ba da arziki ga wanda yake mai biyayya ne gare shi, zai iya ba da arziki ga wanda baya biyayya gare shi. Sannan mutum yana saba wa Allah, yana bautar wani Allah, amma Allah ba zai hana shi abincin da zai ci ba. Allah zai azurta shi, zai ba shi abinci, zai ba shi lafiya, zai ba shi komi. Duk abin da yake so na rayuwa Allah zai ba shi da sunan Rabbu. Amma idan aka zo zancen uluhiyya kuma da sunan ilahu, to duk abin da yake cikin uluhiyyar Allah, to iya mai biyayya ga Allah shi zai samu wani. Allah zai ba wa kafiri lafiya, zai ba shi kuɗi, zai ba shi duk wani abun da yake so na rayuwa, a da iya rayuwar duniya zai samu wannan gaba ɗaya. Amma fa idan ya je lahira, malahum fil akhirati min khalaqin, ba wani abun da zai samu a lahira. Domin a can uluhiyya ce take aiki. Rububiyya tana aiki a duniya, uluhiyya kuma aiki a lahira take aiki. Dan haka sai wanda ya yarda da Allah a matsayin ilahu shine zai rabauta da uluhiyya ta Allah, zai samu abin da yake cikin uluhiyyar Ubangiji. Dan haka malamai suka ce shi yasa a nan ya ce rabbi, saboda shi ma zai shiga cikin wannan. Domin yadda shaidan yake, idan ba dan uluhiyyar Ubangiji, rububiyyar Ubangiji ba, da Allah ba zai masa talala ya bar rayuwarsa ya tsawaita ta irin lokacin da ya zaba ba. To rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Sai Allah ya ce an barka. Sai ce to ya Ubangiji, tun da ka lamunce mun ka ce ka barin, to wallahi laqudanna lahum siratakal mustaqim. Wa'innan bayin naka, mutanen da za su daga tsatsan Annabi Adamu, to la'ahtalikanna zuriyatahum illa qalilan. Gaba ɗaya bayinka wanda za su fita daga tsatsan wannan bawan Allah, gaba ɗaya sai na halakar da su sai yanka. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda suka kasance masu ikhlasin bauta zuwa gare ka, su ne kawai wanda ba zan samu a sultani a gare su ba. Sai dan yayi wannan alkawarin, ya ce a laqudanna lahum siratakal mustaqima, tafarkin nan naka wanda yake madaidaici sai na tsare bayinka gaba ɗaya daga gare shi. La'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gaban su, wa min kalfihim, zan zo musu ta baya, wa an aymanihim, zan zo musu ta dama, wa an shama'ilihim, zan zo musu ta gaba. Yace kai rabbi wala tajid aktharuhum shakirin, ba za ka samu mafi yawan bayinka sun zamanto masu zamantowa wato masu godiya gare ka ba saboda abin da kai min ya Ubangiji. Dan haka ka jinkirta mun, zan yi wannan aiki. Allah ya ce na yi maka. To a nan shine Allah yake ba mu wannan kissa, yake cewa la'anahu Allah wa qala la'attakizanna min ibadika nasiban mafruda. Yace wallahi Ubangiji sai na riki wani rabo a cikin wannan bayin naka, nasiban mafrudan, wani rabo wanda yake abin yankewa daga cikin su. Sai sun bi ni sun yi irin aikin da na yi, sai sun bi ni yadda ka alƙawuranta mun wuta, to su ma sai sun shiga wutan nan a tare da ni. Sai ya ce wala udillannahum, wallahi Ubangiji sai na batar da wa'innan bayin naka. Wala umanniyannahum, udillannahum anil haqqi, zan batar da su daga gaskiya, anil haqqi bil waswasati, ta hanyar waswasi, in sanya musu waswasi. Wala umanniyannahum, wallahi Ubangiji sai na yi ta sanya musu burika. Alqa fi qur'a ulqi fi qulubihim tulal hayat, zan sanya musu san tsayin rayuwa a cikin zuciyarsu. A Allah ba'asa wala hisaba, sannan ne ta raya musu cewa babu tashin alkiyama, sannan kuma babu hisabi. Wala amurannahu, wallahi zan yi ta yi musu umarni, na yi ta raya musu fala yubatti kunna azanal an'am, ala yuqatti anna kenan, za su yi ta yanke azanal an'am a kunnuwan dabbobi. Wa qad fa'ala zalika bil baha'iri, wanda kuma sun aikata wannan din ga irin dabbobin nan da ake kira ga bahira. Wala amurannahum, ya ce wallahi zan yi ta yi musu umarni, fala yughayrunna khalqallah, su yi ta canja halittar Allah, ai dinahu bil kufri, shine su ta canja addinin Allah ta hanyar kafircewa. Wa hilal ma harrama Allah, sannan sa halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Wa tahrima ma ahallallah, sa haramta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta, sa kuma halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Wa man yattakhidh shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaytan a matsayin majibanci, ya tawallahu, da zai jibance shi, wa yuti'uhu, sannan ya masa biyayya cikin wato abin da ya umarce shi, min dunillahi, koma bayan Allah, ai gairi shine wani Allah, faqad kasira, wannan mutumin ya taɓi, kusuranan, yayi hasara, kusuranan mubinan, asara wacce take mabayyaniya, bayyana limasirihi ila nari, ya ce saboda komawarsa zuwa ga wuta, alma'abbadati alaihi, wanda ake kaddartawa dawama a cikin har abada. Anan Allah ya ce la udillannahum, wallahi zan batar da su. Malamai sun ce duk ɗan adam akwai abubuwa guda biyu da suke aiki a tare da shi, wanda suke iya sakawa ya zama mutumin kirki in ya samu nasara a kansu, ya kuma zama mutumin banza idan bai samu nasara akan waɗannan ba. Amma mafi girman waɗannan abubuwan, wanda har ma ya fi shaiɗan girma, shine nafsu. Da nafsu da shaiɗan su ne magauta na ɗan adam. A koda yaushe in ka ga mutum ya faɗa hali na halaka, to nafsinsa ce ko shaiɗaninsa suka sa ya faɗa zuwa ga wannan. Suka ce amma a wa'innan abubuwan guda biyu, har nafsu ta fi shaiɗanu ma illa. Ita nafsu ana aikin nafsu da aikin shi. Kaga bawa ya dawwama akan wani aiki yana yin sa tutur, to ka sani cewa wannan aikin nafsu ne. Amma wani aiki da mutum yake iya kirkira wa kansa, ko da bai dawwama a kansa ba, yau ka gan shi akan wannan, gobe ka gan shi akan wannan, to aikin shedan ne. Suka ce dalili a nan shi shedan ba burinsa ba ne a rayuwarsa wai a ce sai ya dawwamar da mutum akan wani irin sabo guda ɗaya. A shi burin shedan kawai ya ganka kana saban, kawai kar ka bauta wa Allah, kar ka yi wa Allah biyayya, kawai wannan shine burin shedan. To don haka in dai zai samu riba cikin wannan, ba ruwansa ka dawwama akan wannan saba, kawai ka aikata shi, shine burinsa. Don haka akwai mutumin da zaka samu yana iya aikata kowane irin sabo, to wannan shaidaninsa ne yake kai shi zuwa ga wannan. Shi kuma wannan shaidanin yana zuwa wa ɗan adam ne ta hanyoyi guda uku. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana. Na farko akwai nazgu, akwai hamzu, akwai waswasatu, a wani gurin ma akwai masu. Wa'innan halayen guda uku zuwa huɗu su ne halayen da shaiɗan yake zuwa wa ɗan adam ya yi ƙoƙarin ɓatar da su da shi. Abu na farko shine nazgu. Wato in aka ce nazgu, shine shaiɗan ya ƙayata wani abu, wani mutum wani abu a cikin zuciyarsa wanda zai sanya ya yi gaba da wani ko ya yi fushi da wani. Shine Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Dan haka duk lokacin da ka ji wato damuwa, ka ji damuwa ko ka ji wato kana kin wani ɗan adam, Allah ya ce to abin da za ka yi shine ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan, domin nazgu kenan. Shine zai ta ƙayata ma, ya ta saka maka a cikin wani abu a cikin zuciyarka, ka ji kana ƙin wani ɗan adam ko kana jin fishi, kana jin damuwa idan ka ga wani. To wannan nazgu kenan mina shaytani. Sannan bayan wannan, shaiɗan yana iya zuwa wa ɗan adam ta hanyar hamzu. Shine ya zo ya ta maka wasu wasan abubuwa, ya ta kimsa ma abu kamar yana raɗa ma abu haka, zai ta kimsa ma abubuwa na saɓan Allah. Suka ce a irin wannan shaiɗan kafa yake ne. Hanyoyin da yake aiki ya tabbatar wa ɗan adam wannan shine zai ga ina ne ɗan adam ya fi rauni. Da Allah daga cikin manya-manyan ayyuka, kamar yadda muka sani, sallah tana daga ciki, ita ce babban aikin da ɗan adam zai yi. To idan shaiɗan ya zo ta ɓangaren sallah, sai ya ganka kai mai tsananin riƙo ne da wannan, ba zai samu nasara a kanka ba idan ya zo ma ta sanya maka wasu wasi akan barin sallah. To sai ya koma sai ya ga ina kake da rauni. Da Allah in ya koma sai ya ga to a wajen amana, in aka baka kuɗi, kana da son kuɗi, Sai ya zo ma ta wannan hanyar. Don haka sai ya ta raɗa ma abubuwa iri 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 iri. In da kana ɗan iya amana, in an baka kuɗi ka zo ka riƙe shi, ka iya danna zuciyarka, to sai ya ga cewa watakila ta wannan hanyar zai iya samun nasara a kanka. Sai ya ta kimsa ma abubuwa, ya ta kimsa ma, har sai ka kai ma wanda za ka ce wannan kuɗin da aka ban amana barin ɗan ara, idan na samu zan dawo da shi. Daga wannan in ka ara kuma sai ya ta sa maka wani abu a zuciyarka yadda ba za ka samu damar da za ka dawo da wannan abun ba ma. Don haka sai ya jefa ka cin kuɗaɗen mutane. Don haka sai hauma hauma shi kenan. To idan ka yi wannan, shi burinsa kar ma ka ɗore, in dai kai lokacin kawai ya cimma buri. Idan ya ga cewa ta ɓangaren kuɗi ba zai samu nasara a kanka ba, to sai ya dawo ta ɓangaren mata kuma. Sai ta kimsa maka, idan ka ga mace sai yana raya maka abubuwa da yawa iri-iri daban-daban, wanda sai ya ja ka ga zina. Daga kayi wannan shikenan burinsa ya ci, ko ka ci gaba ko kar ka ci gaba, shi dai yayi. Sai dai idan ya rasa wata hanyar a tare da kai wanda zai sake sawa ka saba wa Allah, to zai dawo ta wannan hanyar. Saboda haka idan ya ga ta ɓangaren mata ma bai samu nasara a kanka ba, duk wa'innan ƙofofin a kulle suke, to sai ya dawo kuma. To ba zai sa ka saba wa Allah ta ɓangaren wannan ba, amma idan za ka yi bautar kuma a yanzu zai sama wasu wasu. To shine wasu wasi take shigowa a nan. Allah zai yi wasu fi sudurin nas. Dan haka idan ka zo za ka yi sallar, sai ya zo yana sa ma wasu wasi. Gashi dai ya ƙi hana ka yin sallah, to amma idan ka zo ka yi sallar ba zai barka kai yadda ya kamata ba. Dan haka in ka zo sai yana sanya maka tunanin duniya. In kai ɗan kasuwa ne, sai yana sanya maka tunanin kasuwancinka lokacin da ka zo sallah. Yana ta ƙayata ma abubuwa daban-daban. Wani tunanin ma ba za ka taɓa tuno shi a rayuwarka ba sai lokacin da ka zo ka sa gaba gabar kake sallah, sai ka ji tunanika suna ta zuwa ma. To wannan shedan ne yake ma wasu wasu. Dan haka a ƙarshe burinsa shine wannan sallar da ka ƙi ka daina bai samu nasara a kanka ba, to yanzu so yake kama san ka rasa samun kushu'i a cikinta. Sai a ƙarshe kana cewa ni raka'a nawa ne, sai ka zo kana kabali kana ba'adi. Idan a ɓangaren sallah bai samu damar da zai sa ma wasu wasi ba, to sai ya koma ɓangaren alola. Idan ka zo alola sai ta sa maka wasu wasi. Na wanke hannu, a ban wanke ba, kafa na wanke, a kaza kaza. Akwai mutanen da za ka ga Allah ya jarrabe su da wannan. Wani mutumin sai ya sake alola sau 10 in yana yi. To wannan waswasi ne na shedan. Ko kuma mutum ka ga yana tarafkanuwa a sallah. Akwai wani limami da wani lokaci wasu mutane suka tambayan fatawa, limamin kamsa salawati ne, akan sallarsa ya halatta a bishi. Da azumin Ramadan an sha ruwa, saboda wasu wasunsa a cikin sallah, ya zo yana sallah bai san lokacin da ya ɗauri biyu ya sa a bakinsa. Yana cikin sallah yana jan mutane sallah. Suka ce to ya wannan ya halatta ko ana jansa sallah? Saboda zai yi wahala ya yi sallah ba tare da ya rafkanuwa irin wannan. To don haka irin wannan shedan ne ya rasa hanyar da zai zo ma sai ta wannan hanya. In ba wannan ba sai ya zo maka ha'ilau ta wani ɓangaren da ya shafi ibada, sai ya yi ƙoƙarin jan hankalinka ta nan, so da yake ta koyaya sai ya ga ya samu mabiya. To ta wa'innan hanyoyin ta nan ne shaiɗan yake bin ɗan adam ya iya yi masa illa. Amma dai abin da ya kamata mu sani shine shi shaiɗan baya shagaltar da mutum ko baya sa mutum ya saba wa Allah sai ya samu kafa. To shi yasa ita kuma wannan kafar ta yadda ake toshe ta shine kullum bawa ya zamanto mai ambatan Allah, musamman ma mai neman tsari da shaiɗan, sai Allah ya tsare shi daga wannan. Saboda wannan togewar da ya da kansa cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina ɗin nan, to duk mutumin da zai roki Allah ya nemi tsari daga shedan, Allah zai saka shi daga cikin waɗancan. To saboda haka sharrin nafsu a tare da ɗan adam ya fi sharrin shedan. Duk da yake ita nafsu akwai malamanta masana aibukanta, wanda idan sun kalle ka za su iya baka maganin da ya dace da jinyarka. Domin nafsu a gurin malamai wasu sun kasa ta kaso uku, wasu sun kasa ta kaso bakwai, wanda kowace akwai irin aikin da take yi. Idan ka samu malami masanin nafsu, to zai iya ɗauke ka idan kana waccan nafsun ya dawo da kai wannan, har ma ya kai ka matsayi na ƙarshe. Wasu malaman sun kasa nafsu kaso uku, Suka ce akwai nafsul ammara, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna ko nafsul tayyiba abun wasu. Wa'innan su ne anwa na nafsu guda uku a gurin malam. Ma'ana akwai nafsun ammara, ita ce ammaratun bisu'i. Duk mutumin da kaga yana aikata saban Allah yadda yake so, to wannan mutumin nafsun ammara ce take tasrifi da shi. Akwai kuma nafsun lawama, ita ce nafsun irin mutanen da suna aikata saban Allah sannan suna aikata aiki na gari. Amma idan mutum ya aikata sabo, sai ka ji kuma ya dawo yana Kamar yadda Allah ya sanya addinin Musulunci ya zamanto ɓangare-ɓangare, akwai malaman tauhidi, akwai malaman yaren Larabci, nafsunsu ta ja su zuwa ga jin cewa sun kai wani matsayi, to ƙoƙari suke samar hanyar da za su nuna mata ita bata kai ba. Wata rana Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'arawi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addinin Musulunci a duniya, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan sufaye, malami ne a ƙasar Masar. Ya fito ya je majalisinsa ya yi karatu. To a ranar sai ya ɗauko wata ƙadiyya mai daɗi, yana tattauna ta, mutane suna takabbara, yana tattauna ta, mutane suna takabbara. Bayan an yi karatu an gama, direbansa ya ɗauke shi, sun je wucewa daga wani masallaci, sai wasu yau direban nasa, "Tsayar da ni a nan in je in fito." Direban ya ce ina kallonsa ya fita, ya je ya shiga wannan masallacin. Ya ce sai na ga ya ɗau bokiti ya sa ruwa, sai da ya wanke ban ɗakunan masallacin nan gaba ɗaya, sannan ya fito ya ce mutu. Ya ce sai nake tambayarsa, sai yake ce mun lokacin da ana karatun nan mutane suna ta yi mun kabbara, ji na yi a zuciyata kamar na kai wani matsayi. Ya ce don na nuna wa nafsuna ba ta isa ba, ba ta kai komi ba, ya sa na ce a kawo wani masallaci na zo ne sharar banɗaki. To da irin wannan ake tarbiyyar nafsu. An ce wani lokaci Sheikh Usman bin Fodi ko wani daga cikin malamai magabata managarta, shi ma ya ɗanyi halwarsa ta wani lokaci. Da ya fito sai ya yana sha'awar nama, sai ya sa aka siyo masa naman kai, aka zo aka dafa. Da aka kawo, ƙanshi ya kaure wuri. Ya ce wallahi saboda ƙanshin wannan abin sai ya ji gaba ɗaya wannan ibadar da ya zauna ya shagaltu da ita tsawon kwanaki a ɗaki, wannan naman gaba ɗaya ya kwashe ta, ya mantar da shi. Ya ce sai da ya faɗa ka sai ya ce wannan naman wallahi ba za a ci shi. Yanzu nafsu ki shagala da Ubangiji tsawon kwanaki a cikin ƴar sa'a da bata. Wannan hanyoyin ake tilasta wa nafsu ta yi abin da ba a so. Don haka akwai hanyoyi da yawa da shehinai suke bi wajen ƙoƙarin nuna wa mutum bai kai ba, a yi tarbiyyar nafsunsa sai ya zamanto cikakken mutum, ya zamanto mutum na gari. Don haka kuma ya kare kuɗin bai kare ba, to amma ya sata shi kaɗai da shi da iyalansa, ya je ya aji, baya tunanin cewa akwai ranar da za a ce ya dawo da wannan abu. To duk shedan da yake sama buri. Don haka shi yadda yake daga ya dan tura ma abin ka buɗe ƙofa yar kaɗan, to sai yana ta nuna ma a zuciyarka ai ba wani abu ba ne, a an kai kaza ma ba wani abu ba ne, a an kai kaza ba wani abu ba ne. Shi yasa zaka ji ana cewa duk mutumin da da mai ibada ne kaga ya shiga harkar duniya, to za ga cewa a hankali yake sajewa da sauran mutanen da ya shiga cikin su. Sai ka ji an ce dafawa ne mutumin kirki ne, wani abu ba ne, ai in kai kaza ma ba komai ba ne, ai kaza ne, kai kuma sai ka ta fadawa kai ta yi. Wala umanniyannahum, dan haka zan yi ta shimfiɗa musu buri. Wala amurannahum, sannan zan yi ta yi musu umarni. Ko da yake zan so a ce wannan ayar za mu jinkirta ta sai gobe, saboda akwai maganganu akan ta masu yawa. Wa qad fa'ala zalika bil baha'iri, Imam Suyuti ya ce to wannan shine irin abubuwan da suke yi wa wayannan dabbobin. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah, sannan zan yi ta yi musu umarni, wallahi suna caccanja halittar Allah. Ina so in Allah da gobe za mu yi magana mai tsayi akan canja halittar Allah ɗin nan, amma da siga ta zamani, ba siga irin wadda malaman tafsiri yin tsabo a fuska ko a yi kushiriya ko mutum ya aske abin nan girarsa ko wani abu makamancin haka. To amma yanzu zamani ya zo da wani salo daban-daban wadda ɗan adam yake iya canja halittarsa, wadda ba irin wancan canja halittar da aka sani ba. In kana so za a iya mai da kai yadda kake so. Saboda haka mun zo goban Allah da za mu yi sharhi akan wannan, saboda wataƙila idan zan yi magana akai lokaci ba zai. Ya halicci duk wani abun da muke gani a duniya don su zamanto maslaha da ɗan adam. Amma su kuma yana daga cikin taghyirul khalqillah, sai ka samu wasu mutanen suna bautawa ranar. Allah ya halicce ta don ta yi mana hidima, amma kuma sai a samu wasu suna bauta mata. Ko ko a'a, Allah ya halicci wata da ta hata dubi fi zulumatil barri wal bahri, inji Allah. A zamanin nan da zamunan baya, namiji yana neman namiji. Wannan yana cikin abin da ake kira da tagyiru khalqillah. Ma'ana asalin fitrar Allah shine namiji ya nemi mace, amma sai suka canja, sai namiji yake neman namiji, mace ta nemi mace. Wannan dukkaninsu suna daga cikin abin da ake kira da fala yughayyirunna khalqallah.
Suka ce shine ihlalu ma harrama Allah, sa halatta abubuwan da Allah ya haramta, wata harewa ma ahallallah, sannan su haramta abubuwan da Allah ya halatta. Wa man yattakiz shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaytan a matsayin majibinci min dunillahi, koma bayan Allah, faqad kasira, to wannan mutumin yayi hasara, khusranan mubinan, hasara wadda take mabayyaniya, wadda akwai guraren da yawa zaka samu akwai wani abu da ake kira da masuniya, kamar cultism kenan. Zaka same su dama bautar shaitan suke. Ko yanzu ka shiga ka rubuta ubadu shaitan, za ga cewa yi taswirar birnin gaba ɗaya akan wato halitta irin ta wannan dodon da suke bauta wa sunan shi. Saboda haka a wa'annan abubuwan da suna shiga cikin abin da ake kira da a taghayyur khalqillah. Dan haka duk mutumin da ya riki shaitan a matsayin wato.